Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Washe gari ma haka mami ta sake aiko musu da lafiyayyen breakfast. Yau zaman kadaici ne ya kama ta saboda bata ji motsin mutane ba. Hakan yasa ta tashi ta sa takalminta ta leƙa ko ina na gidan. Gaskiya tsarin gidan ita kanta ya burge ta, tare da ƙara jinjina wa iyayen nata na irin dukiyar da suka zuba mata, wanda ya ƙara ƙawata tsarin gidan. Haka mami ta ci gaba da aiko wa su Minal abinci, inda Ahmad ya ci gaba da shigowa da safe yana yin breakfast. In ban da gaisuwa babu abin da yake haɗa ta da Ahmad ɗin, shi ma sai ya ga dama yake amsa mata a taƙaice. Sai kuma idan ya ga dama ya tambaye ta ko tana buƙatar wani abu. In ban da wannan babu abin da ke haɗa su, dan wani lokacin ko kallo bata ishe shi ba. Hakan yasa ta ƙara jan jikinta tare da kama kanta daga gare shi domin gudun wulaƙancinsa. Kadaici duk ya biya damu Minal, kasancewar yadda ta saba a gida ana nan nan da ita tare da wasa da dariya a cikin family ɗinta. Sai gashi duk ta rasa wannan gatan da kulawar da take samu duk a dalilin aurenta da Ahmad. Ta zo inda ba a san darajarta ba, balle har ta samu kulawa da ta dace a gurinsa na matsayinta na matarsa. Shi bai sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba a matsayinsa na mijinta. Wannan ke sa ta wani lokacin zubar da hawayen baƙin ciki tare da yin nadama akan wannan auren da aka yi mata, wanda tun a farko ba ta son shi, sai don yin biyayya da faranta wa iyayenta rai yasa ta amince. Sai gashi tun ba a je ko ina ba ta fara fuskantar ƙalubale a zamanta da Ahmad ɗin, kamar ta san hakan zai iya kasancewa a gare ta. Ranar da Minal za ta fara girki, tun da wuri ta tashi ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast kamar koyaushe yanda suka saba yin breakfast a dining. Haka Ahmad ya zo ya same ta cikin shigar wani lace mara nauyi, inda aka yi mata ɗinkin doguwar riga. Guri ya samu ya zauna, ko kallon inda take bai yi ba. Gaishe shi ta yi, ya amsa mata a daƙile kamar baya son amsawa. Serving ɗin kanshi yayi ya fara yin kalaci. Tunani ta fara yi akan ta tambaye shi ko akwai abin da yake buƙata ta dafa masa, duk da ta san baya cin abinci a ɓangaren ta in dai ba breakfast ba. Sannan ita ba sanin favorite ɗin shi ta yi ba, sai dai in ta yi tunanin wulakancin da zai mata sai ta ji kamar ta ƙyale shi. Daurewa ta yi, cikin sanyin murya ta kira sunan shi. Dagowa ya ya watsa mata kallon cin fuska kafin ya kau da kansa. Ganin irin kallon da ya yi mata ya sa ta kama bakinta ta yi shiru ba tare ta sake yi masa magana ba, sai ma wasu hawaye da ta ji sun taron mata idanu. Ba ta yi tunanin zai amsa mata ba, sai ta ji a daƙile ya ce, "Ya aka yi?" Kamar ta yi masa shiru saboda abin da ya mata, amma ta daure ta ce, "Dama yau nake son na fara girki." Kallon sama da ƙasa ya yi mata kafin ya ce, "And so what dan zaki fara girki yau? Ba akwai komai a cikin kicin ba?" In ban da dauriya da Minal ta sa wa kanta, ba ta ganin za ta iya ci gaba da yi wa Ahmad magana, don ta lura bakar magana da wulakanci a jininsa yake, ko kuma ita yake yi wa haka shine bata gama tabbatarwa ba. "Dama zan tambaye ka ne ko akwai abin da kake buƙatar a girka maka," Minal ta faɗa cikin taushin murya. Ahmad ya ce, "In ban da breakfast, kin ga ina yin lunch da dinner a nan ɓangaren ne har da zaki tambaye ni abin da zaki dafa min? In dai ni ne, kar ki damu da ni, bana buƙata. So in zaki yi girki, ki yi ke kaɗai iya cikin ki." Yana gama faɗin haka ya tashi ya bar falon. Wani irin zafi ta ji zuciyarta na mata na irin abubuwan da Ahmad ya fara yi mata tun zaman su bai yi nisa ba. Tana daurewa ne kawai tana kai zuciyarta nesa, ba wai dan ba za ta iya ramawa ba, sai dan yin biyayyar aure da kuma gudun rigima tsakaninsu. Sannan ita mutum ce da ba ta son tashin hankali. Hakan yasa take ɗauke kanta akan maganganun da yake faɗa mata, ba wai dan ba za ta iya ramawa ba. Abin da ta sa wa ranta shine ba za ta sake yi masa magana akan abin da za ta girka masa ba, sai dai idan shine ya buƙaci hakan. Kwantar da kanta ta yi akan dining table ɗin. Ko da rana ba ta yi girki ba, sai snacks da kuma drinks kawai ta ɗauka ta ci. Daddare ne ta dafa soyar taliya da kayan lambu iya cikinta. Haka ta ɗebo abincin ta nufi falo, ta zo ta zauna a kan two-seater, ta fara ci tana kallon wani program da ake yi a TV. Sai ta gama kallon program ɗin ne ta kai plate ɗin kitchen ta wanke kafin ta nufi bedroom ɗinta. Wayar ta ɗauka ta yi dialing number Abba, suka gaisa kafin ya miƙa wa Ummi, ita ma suka gaisa cike da kewar junansu, sannan suka yi sallama. Kwamfuta ta ɗauko ta fara researching a ciki. Sai da ta ga dare ya fara nisa sannan ta kashe laptop ɗin nata ta ajiye, ta nufi ban ɗaki ta yi brush kafin ta ɗauro alwala, ta zo ta yi nafila, sannan ta je ta kwanta. Yau Ahmad bayan sun tashi daga aiki ne Abdul ya kalli Ahmad ya ce, "Yau fa gidanka za mu tafi in gaisa da Minal, kar ta ga rashin kirki na. Tunda aka yi auren ban zo mun gaisa ba. Wai na ba ku space ne saboda na san kuna kan amarci ne, ba kwa buƙatar baƙi a kusa. Kai ma na yi mamakin dawowarka aiki da wuri haka.
Na yi tunanin za ka ɗauki hutun sati 2 ko sama da haka. Abdul ya faɗa cikin wasa. Sai da Ahmad ya watsa masa harara, sannan cikin gatse ya ce, "Ko yanzu ma ai lokaci bai wuce ba, za ka iya ɗaukar min hutun." Dariya Abdul ya ce, "Ai yanzu kuma sai dai a kori gaba tunda ka riga da ka dawo. Sai dai idan kuma honeymoon za ku je shine zan iya sa baki a ƙara maka hutun. Ko kuma mu tafi bitamun ba," cewar Ahmad. Dariya Abdul ya saki kafin ya ce, "Wannan kuma kai ka sani, ni dai honeymoon na sani, ban san wani bitamun ba, sai dai idan kai zaka fara yin sa." Motarsa suka shiga suka nufi gidan Ahmad ɗin, inda suka yi parking a harabar gidan. Bangaren Ahmad suka fara shiga, ya ajiye briefcase ɗinsa ya watsa ruwa kafin ya canza shigarsa zuwa ƙananan kaya. Ruwa ya ɗebo musu a wata dispenser da ke falon nasa. Guri Ahmad ya samu ya zauna, ya kunna musu TV suka fara kallo. Ganin Ahmad bai da niyyar tashi su je ɓangaren Minal, sai ma hirar da Ahmad ɗin ya fara jansa da shi ne yasa Abdul ɗin ya ce, "Wai Ahmad, sai yaushe za mu shiga ɓangaren Minal ne? Ina so in tafi gida ne saboda na san Mina tana can tana jira na. Ba na son ta yi tunanin ko wani abin ne ya faru, shi yasa ban dawo gida da wuri ba." Kai dai Abdul ka ji kunya, wai a ce kamar ka kana tsoron mace, abu kaɗan ka ce wai Mina za ta yi tunanin wani abu. Yanzu dan baka dawo da wuri ba sai ya zama laifi kenan bayan kai ne shugabanta? Ka zama mijinta ce kawai, sai yanda mace ta yi da kai kenan ko? Ahmad ya faɗa yana watsa masa hararar wasa. Murmushi Abdul ya ce, "Na yarda ni mijinta ce ne in dai akan Mina ne. Wannan cika bakin da kake yi kawai kallon ka nake yi. Na san kai sai ka zama mijin kanta ce ma, ba wai mijinta ce ba. Ni dai kawai ka tashi mu je na gaisa da ita in tafi. In kuma ka fara yi mata kulle ne sai ka gaya min." Miƙewa Ahmad yayi ce, "Wannan kuma kai ka sani, amma ni mace bata isa in yi shakkar ta ba dan na san ni ne a gabanta." Bangaren Minal din suka shiga amma ba su tar da ita a falo ba. Hakan yasa suka nemi guri suka zauna a falo. Abdul ne ya watsa wa Ahmad harara ya ce, "Kai fa iskancin ka yawa ne da shi, maimakon ka shiga ka kira min ita sai ka nemi guri ka zauna, ka san fa sauri nake yi." Ba tare da Ahmad ya yi magana ba, ya miƙe ya nufi bedroom ɗin Minal. Duk da ba son zuwa yake yi ba, wanda wannan shine karansa na biyu da zai shiga bedroom ɗin nata, sai don gudun mitar Abdul. Samun ta yi akan stool tana yanke farcenta. Ciki ciki yayi sallama kamar baya so. Dagowa ta yi ta yi masa kallo ɗaya kafin ta kau da kanta ta ci gaba da yankan farcen da take yi. Amsa masa sallamar ta yi kamar yadda ya mata a ciki ciki. Mamaki ta fara yi akan dalilin shigowarsa bedroom ɗinta, don wannan shigowar shine shigowarsa karo na biyu. Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, can ya daure ya ce, "Ki fito ku gaisa da Abdul, yana falo yana jiran ki." Yana gama faɗan haka ya fita daga ɗakin. Taɓe baki ta yi a fili ta ce, "Da kar ka yi magana mana kaga ko zan kula ka ne. Ai gidan katarar inda shariya ce." Ƙaramin tsaki ta ja kafin ta ɗauko mayafi ta yafa a saman kanta. Da fara'a ta shigo falon inda ta tarar da su suna hira. Cikin fara'a ta nemi guri ta zauna kafin ta ɗora da cewa, "Sanda zuwa ya Abdul, ina wuni?" Da murmushi a fuskar sa ya amsa mata da cewa, "Lafiya lau Minal, ya gida da zaman kaɗaici?" "Alhamdulillah, ya Intisar da mamanta?" Abdul ya ce, "Suna nan lafiya, sun ce a gaishe ki. Idan an kwana biyu ai zan kawo miki su ku gaisa insha Allah." Minal ta ce, "Ina nan ina jiran zuwan su." Miƙewa Minal ta yi ta nufi kicin da niyyar zubo musu abinci, kasancewar yau ta yi girki da ɗan yawa. Warmer ta ɗauko ta ajiye a dining table kafin ta ɗauko drinks da kuma plate da cup. Minal ta ce, "Ya Ahmad, a dining za ku ci abincin ne ko in kawo muku nan?" Shiru ya yi mata ba tare da ya bata amsa ba. Shirin da ya yi mata ne a gaban Abdul ya sa jikinta ya yi sanyi, amma haka ta daure ta sake yi masa magana. "Ya Ahmad, magana fa nake yi. Duk inda ya yi miki ki kawo abincin ki ajiye," Ahmad ya faɗa cikin gatse. Abdul kuwa da kunyar abin da Ahmad ya yi ya sa ya yi saurin cewa, "Kawo mana nan Minal." Cikin rashin kuzari ta ɗauki warmer ɗin da plates ɗin ta kawo falon. Dining ta koma ta ɗauko drinks ɗin da cup ɗin da ta ajiye a kan dining. Serving ɗin Abdul ta yi ta ajiye masa a gabansa. Kana ta ɗauko kwalin lemo ta buɗe ta zuba masa a cup ta ajiye sauran a gabansa. Har za ta tashi ta tafi ta yi tunanin bai kamata ki serving ɗin Ahmad ba duk kuwa da irin abin da yake yi mata. Zuciyarta ce ta bata shawarar ta yi serving ɗin shi ko dan Abdul da yake gurin da kuma matsayin da yake da shi na mijinta, duk da rashin tabbacin ba zai ci ba idan ta zuba masa. Serving ɗinsa ta yi ta ajiye masa a gabansa, kana ta ɗauki cup ta zuba masa lemo. Tashi ta yi da niyyar ba su waje su ci abincin, ta ji Ahmad na kiranta cikin tsawa. Jiyowa ta yi ta kalle shi ba tare da ta amsa ba, saboda yanayin yadda ya kira sunanta cikin tsawa ya ɓata mata rai. Cikin faɗa ya ce, "Zo ki kwashe wannan abincin a gabana, ce miki na ki zubo min ko kuma an faɗa miki yunwa nake ji? Gara ki kwashe su daga gabana tun kafin na yi ƙwallo da abincin naki." Abdul kuwa bin Ahmad ya yi da kallon mamaki tare da kai na abin da ya yi wa Minal ɗin. Ya yi tunanin sun fara daidaita kansu tun da aure ya haɗa su, ya kuma yi tunanin Ahmad zai ajiye jin kansa ya karɓi Minal ɗin da hannu bibbiyu tunda ita Allah ya kaddara masa a matsayin matarsa. Amma abin da ya yi ya nuna masa cewar har yau Ahmad na kan bakansa na ƙin Minal. Minal wanda Da bacin rai ya bayyana a fuskarta da kuma zafin da take ji a zuciyarta, ba ta jin za ta iya masa shiru a gaban Abdul ɗin, tunda shi ma a gabansa ya wulaƙanta ta. Wani banzan kallo ta jefo masa kafin ta ɗora da cewa, "Ba sai ka yi ƙwallo da abincin ba, yaya Ahmad, zan ɗauke, tunda alamu sun nuna ba sanin darajar abincin kai ba, tunda har za ka yi tunanin watsarwa. Ko da yake wanda ya iya wulaƙanta ɗan adam ba komai ba ne dan ya wulaƙanta abinci." Ai ji kake ta tas ya fellawa Minal mari a fuskarta. Saboda bacin rai kasa magana ta yi, sai hawaye da ya fara zubowa idanuwanta. Ya ce, "Ni zaki yi wa rashin kunya? An faɗa miki ni sa'anki ne? Wannan ma kaɗan ne. In dai zaki ci gaba da yi ma rashin kunya, wallahi sai na miki abin da ya faka. Nonsense kawai." Murmushin takaici Minal ta yi yayin da ta goge hawayen da ke zubo mata. Ba tare da ta yi magana ba ta nufi bedroom ɗinta. Bayan barin Minal falon ne Abdul ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, "Ahmad, me nake gani da idanuna? Kamar me kenan?" Shi ma Ahmad ɗin ya watso masa tambayar cikin koyin kula. Cike da wani kallo mai tattare da bacin rai Abdul ya ce, "Na san ka san abin da nake nufi, amma dan wulakanci shine kake min tambaya ko? Ahmad, da iliminka da komai zaka ɗauki hannu kamar matarka a gaban bakonka, sannan ba tare da ta maka laifin komai ba? Kai baka san dukan mace yana zubar da mutuncin namiji a idan mace bane? Kai baka ji kunyar wulaƙanta ta da kai a gabana ba, kawai dan ta yi serving ɗinka?" Wani matsiyacin kallo ya watsa wa Abdul ya ce, "Ita baka ga rashin kunyar da ta yi min ba? Ko ita ba laifi ta yi ba kenan? Ko da yake mantawa na yi, Minal fa ba ta laifi a gurinka, tunda ƙarfi da yaji so kake yi kamar da ita kanwarka." Cikin hasala Abdul ya ce, "Kwarai kuwa, na ɗauke ta kanwata kamar yadda kake ikirari. Gaskiyar da baka so dole ne in faɗa maka ita. Ahmad, yaushe zaka canja halayenka akan Minal? Ina guje maka da na sani a nan gaba akan abin da kake yi mata. Ka nemi yafiyarta akan marin da ka yi mata, dan kai ne mai laifi ba ita ba. Ni wallahi ban ga laifin Minal da ta yi maka ba, dan ta baka amsar wulakancin da ka yi mata. Kowaye aka yi wa haka ba zai jure ba. Ka sani Ahmad, dan adam baya jurar wulakanci, sannan ba hali ba ne mai kyau wulaƙanta dan adam. Ina guje maka ranar da Minal za ta dinga maida maka maganganun da kake faɗa mata." Cikin tsawa Ahmad ya katse shi da cewa, "Enough Abdul, na gaji da jin kalmar nadama da kake faɗa min zan yi akan Minal. Ka sani babu wata nadama da zan yi akan ta ko a nan gaba. Maganar in je in bata haƙuri, wallahi ba zan bata ba. Idan ka ji haushi zaka iya rama mata, dan na ga kana fifita ta a kaina." Murmushin takaici Abdul yayi ya miƙe kana ya ce, "For what reason zan rama mata? Dan kawai na faɗa maka gaskiya sai ya zama laifi? Beside, Minal matarka ce, kana da iko a kanta fiye da komai. Maganar ina fifita Minal a kanka, wannan ka faɗi son ranka ne. A dalilin ka na santa, wacce take matsayin matarka, sannan tana girmama ni a matsayin wanda ya girme mata kuma abokin mijinta. Hakan yasa ni ma nake ganin mutuncinta. Domin abin da ya kasance daga gare ka Ahmad, ba zan daina girmama shi ba, dan ni ba butuli ba ne. Ba zan mance halaccin ka ba da kuma wanda su daɗi suka yi min. Na ɗauke ka ne a matsayin ɗan uwa, shi yasa nake faɗa maka gaskiya. Ka yi haƙuri idan kalaman da na faɗa akwai wanda ya ɓata maka rai. Ni ka ga tafiya ta, na bar ka lafiya." Abdul na gama faɗar haka ya bar falon cike da ɓacin rai. Shi ma Ahmad ɗin bin saye da harara saboda yadda yake jin haushin Abdul ɗin a lokacin. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na nusar da shi akan maganganun da ya faɗa wa Abdul bai kyauta ba. Ganin yadda zuciyarsa ke ci gaba da tafarfasa ne yasa ya tashi ya nufi ɓangaren sa. Minal kuwa tana shiga bedroom, akan stool ɗin mirror ɗinta ta zauna, ta kifa kanta akan mirror ta fara kuka mai cin rai. Kuka take yi mai haɗe da shishsheka wanda ke nuni da irin ɓacin da take ciki a halin yanzu. Abin da Ahmad ya mata a gaban Abdul ne kawai yake mata yawo a cikin ranta. A rayuwarta ba taɓa cin karo da wulakanci da yarfa ta da Ahmad ya yi ba a gaban abokinsa. Tunani ta fara yi akan matakin da ya kamata ta ɗauka akan Ahmad ɗin don kaucewa dukkan wani abu da zai iya danganta ta da shi, balantana har ya samu damar yi mata wulakancin da ya saba yi mata a duk lokacin da ya ga dama. Shawarar da ta yanke shine ta ƙara nisanta kanta da dukkan wani abu da zai haɗa ta da shi, sannan ta kauda idanta da dukkan wani abu da ya shafa al'amuransa. Ba ta jin za ta ci gaba da juriya akan duk abin da Ahmad zai yi mata na dangane cin zarafinsa. Haka Minal ta ci kukanta har ta gode wa Allah kafin ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta. Jin kanta da ya fara sara mata ne saboda kukan da ta yi yasa ta zo ta kwanta akan tsadaddan gadonta. Ba da jimawa ba bacci yayi awon gaba da ita. Washe gari ko da Abdul ya haɗu da Ahmad bai wani sakar masa fuska ba, saboda har lokacin yana jin haushin abin da ya yi wa Minal. Gaisawa suka yi, kowa ya nufi ofis ɗinsa. Har lokacin tashi aiki yayi Abdul bai nemi Ahmad ba, sai a wajen parking suka haɗu. Nan Ahmad ya tabbatar da cewa Abdul ɗin ba ƙaramin fushi yayi da shi ba, sai dai jin kansa bai sa ya nuna hakan a fuskarsa ba. Sanin cewa Abdul ba zai iya dogon fushi da shi ba, zai sako ne, hakan ya sa bai damu da canjawar tasa ba. Ya san yana kiransa a waya ko kuma idan ya je gidansa ya masa daɗin baki za su shirya. Sallama suka yi wa juna kafin kowa ya shiga motarsa ya tafi.
Tun sanda Minal ta samu saɓani da Ahmad akan abin da ya yi mata, ta ƙara janye jikinta daga dukkan al'amuran Ahmad tare da kaucewa dukkan wani abin da zai haɗa su. Yanzu ma ba ta yin breakfast a tare da shi sai ta daidaici cewa ya bar gidan, sannan za ta fito ta yi nata breakfast ɗin. Hakan ya sa yanzu sai ta share kwanaki ma ba su haɗu da Ahmad ɗin ba. Yau ranar ta kasance hutun ma'aikata, wato ranar Asabar. Ahmad ne kwance akan gadonsa yana chatting. Kiran mami ne ya shigo wayarsa. Cikin murmushi ya amsa kiran da cewa, "Mami na." A ɓangaren mami kuwa murmushi ta saki ta ce, "Na'am Ahmad ɗina, ya kake kai da ɗiya Minal?" Ahmad ne ya ce, "Lafiya lau mami, ina Daddy da su Aisha da Najib?" "Suna nan lafiya ƙalau, ya aikin naka?" Ya ce, "Alhamdulillah mami, kana gida ne?" Mami ta watso masa tambayar. Ya ce, "Eh, ina gida mami." Mami ta ce, "Okay, ba ni Minal ɗin mu gaisa da ita, na yi trying ɗin number ta amma ba ta zuwa." Cikin dururu cewa da rasa makamar amsar da zai faɗa wa mami, dan shi rabansa da ganin Minal ɗin kusan kwanaki 3 kenan. Hakan ya sa mami tana bacci ne. Jin yanayin yadda Ahmad ɗin ya bata amsa, ta san cewa Ahmad ba gaskiya ya faɗa mata ba, saboda yadda yake bata amsa a daburce. Jefa masa tambaya mami ta yi da cewa, "Bacci fa kace Ahmad, a wannan lokacin take bacci?" Cikin ƙoƙarin kare kansa ya ce, "Eh mami, ai bata jima da fara baccin ba, kanta ne yake dan mata ciwo." Tunanin da ta fara yi shine kar dai a ce har yanzu Ahmad ba su daidaita da Minal ba a matsayinsu na mata da miji. Sai dai kuma da ta yi tunanin duk zuwan da yake yi ya gaishe su ita da dadinsa sai sun yi masa nasiha akan zamansa da Minal, kuma yana nuna musu cewa suna zaune lafiya. Hakan yasa ta yi sauran kauda wannan tunanin daga ranta. Cike da tausayawa mami ta ce, "Ayya, ka gaishe ta idan ta tashi. Daman daɗin ku ne ya ce in faɗa maka za mu zo gidanku yau da daddare." Cikin sanyin murya ya ce, "To mami, sai kun zo ɗin." Sallama suka yi da mami kafin ya katse wayar. Abin da ya zo masa a rai shine dole ne ya je ɓangaren Minal ya zauna a can, ko don kauda zargi daga zuciyar su mami dangane da irin zaman da suke yi da Minal. Ya san dole yi taka tsantsan da duk wani motsinsa in dadinsa suka zo, don za su lura da dukkan wani takunsa, sannan za su iya fahimtar yanayin zaman su. Dole ne ya iya takunsa don ya san zuwan nasu ba na komai ba ne, sai dan su zo su ga yadda zaman nasu yake gudana tsakaninsa da Minal. Cikin rashin karsashi ya tashi tafi masallaci saboda kiran sallar magariba da ya ji ana yi. Bai dawo gidan ba sai da ya tsaya sallar isha'i. Yana dawowa gidan kai tsaye ɓangaren Minal ya wuce, don ya san a wannan lokacin su mami za su iya shigowa. A falo ya nemi guri ya zauna ya fara daddanna wayarsa. Jin kansa bai bar shi ya shiga cikin bedroom din Minal ya gaya mata zuwan su daɗi ba. Minal kuwa tana idar da sallar isha ta miƙe da niyyar fitowa falo don ta dafa abin da za ta ci, don yau bata yi girkin dare ba. Tana fitowa falo ta yi arba da shi a falon ba tare ta tsammaci hakan ba. Aiko sai da gabanta ya faɗi saboda rashin sanin menene ya kawo shi ɓangarenta a wannan lokacin. Ta san tabbas akwai dalilin da zai kawo Ahmad ɓangarenta, amma ba wai dan yayi ra'ayin kansa ba. Dagowa ya watsa mata wani hargitsatsen kallo kafin ya kauda fuskarsa. Taɓe baki ta yi ta fara tafiya kamar bata gan shi ba, dan bata ga dalilin da zai sa ta yi masa sanda zuwa ba, dan ta san babu abin da zai biyo baya sai gwasale ta, ko kuma ya faɗa mata bagar magana wadda za ta ɓata mata rai. Har ta kusa isa kicin ta ji ya ce, "Ke?" Ko alamar juyowa Minal bata yi ba, sai ma ci gabar tafiyarta da ta yi, duk da ta san da ita yake wa magana, amma ba ta jin za ta iya amsawa, don kalmar da ya kira ta da shi na nuni da rashin girmama wanda aka kira ko kuma nuna masa iko. Ganin ba ta da niyyar tsayawa ne ya sa yi saurin cewa, "Minal, baki ji ina miki magana bane ko kin fi ƙarfin ki amsa kiran da na yi miki?" Sai a lokacin ne ta dakata da tafiyar da take yi, ta jiyo ta jefe shi da tsadaddun idanuwanta. Cikin taushen murya ta ce, "Oh sorry ya Ahmad, ai ban san cewa ni kake kira ba, saboda na ji ka ce ke, ni kuma a gidan nan ban san wani mai wannan sunan ba, amma tunda yanzu ka kira da sunan da na san ana kira na da shi, to na san da wa kake magana." A yanzu ya daina mamakin rashin kunyar Minal, dan wannan ba shine karo na farko da take maida masa raddi a duka maganar da ya faɗa mata ba. Ya san idan ya biye mata ransa ne zai ɓaci ko kuma ya ɗauki hukuncin da bai kamata a kanta ba, dan ya fahimci Minal idanta a buɗe yake, ba kuma isasshiyar kunya ce da ita ba. Saboda haka ba tare da ya maida mata amsar maganar ta bai ci gaba da daddanna wayarsa. Ganin ba wani muhimmiyar magana zai faɗa mata ba yasa ta juya da niyyar tafiya. "Mami da daɗi za su zo yanzun nan, ki iya takunki idan suka zo, dan bana son su fahimci akwai matsala a tsakaninmu. Ina fata kin fahimce ni." Sai a lokacin Minal ta san dalilin shigowar Ahmad ɓangaren ta, kamar yadda ta yi hasashen cewa akwai dalilin da yasa ya shigo. Ganin idan ta tsaya ba shi amsa kamar ɓata lokaci ne a gurin, sannan maganarsa ba ta buƙatar amsa, hakan yasa ta Ta shige kicin ba tare da ta ce masa komai ba. Shirin da Minal ta yi ba ƙaramin ɓata wa Ahmad rai yayi ba, na ganin tsabar raini ne da rashin girmama shi da ba ta yi, har zai yi mata magana amma ta yi masa shiru ta yi tafiyarta. Tana shiga kicin ta fara tunanin abin da za ta girka wa su mami mai sauƙi wanda ba zai ɗauki lokaci ba. Dambun kuskus da hanta a zuciyarta ta bata shawara ta girka musu. Hakan yasa ta yi saurin nemo kayan haɗi ta ɗora tukunya a gas. Cikin 'yan mintuna ta kammala girka dambun kuskus ɗin nata ta juye a wama. Lemo ta ɗauko a firij ta matse. Ta zuba flavor da shuga ƙara ta mayar da shi cikin firij ɗin. Jin knocking ɗin da aka fara yi ne yasa ta yi saurin fitowa ta nufi bedroom ɗinta ta yane kanta da mayafi ɗan madaidaici don ta san su Daddy ne suka iso. Ahmad ne ya je ya buɗe musu ƙofar suka shigo. Zama suka yi akan three seater yayin da Ahmad ya nemi ƙasan kafet kusa da kafar Daddy ya zauna. Daidai lokacin Minal ta ƙaraso cikin falon. Da fara'arta Minal ta ƙaraso kusa da Mami ta zauna tana murmushi. Gaishe da Daddy da Mami Ahmad ya yi kafin Minal ta ɗaura da nata gaisuwar. Cike da jin daɗi Daddy da Minal suka amsa mata. Daddy da Mami kuwa kowanne fuskar sa yalwace take da murmushi da farin ciki wanda baya rasa nasaba da ganin Ahmad da Minal a matsayin ma'aurata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.